Sai mu tambaya, kashi da fitsari na mutum ne shi najasa ne? Na manzan Allah fa ba najasa ba ne. Wanda bai sani ba ya sani. Fitsarin manzan Allah magani ne, kashin manzan Allah magani ne, jinin manzan Allah magani ne. To kaga dama ba a ce mu yi jawabi ba, an ce mu rufe ne da addu'a, don gaskiya an gaji. Saboda haka ba tare da
Mutum yana aiki kana shiga mutane.
To yanzu dai ga wata magana sanarwa, ba sa buƙatar manzan Allah ba ku. To wai abun mamaki ma, irin wayannan mutane in zaka tambaye su, wai kafin manzan Allah ya zo, wai akwai saƙon ko babu? A'a, tambaya. Akwai mana, inda saƙon sai dai littafi mai sunan Qur'ani ne babu, amma ya akwai dokokin Allah ko babu? Yawwa, ai akwai dokokin Allah, kuma dokokin nan da aka ba manzannin da suka gabata su ne wanda aka ba wannan manzoni a cikin Qur'ani. Amma da yake littattafan da suka gabata din an gurɓata su, sai ya zama to saƙon Ubangiji ya ɓace. Sai aka yi, Allah ya ce to bari ya yi wani littafi wanda za a tattara gaba ɗaya sakonnin da aka yi na farko zuwa na ƙarshe, sai kuma Allah ya bashi tsaro wanda babu wanda ya isa ya sake gyara shi. Shi ne manzon namu na ƙarshe ya zo da shi. To kuma har sai irin wannan sai ya ce maka to kaza. To yanzu mu a wajen mu namu muna ganin manzon Allah ya fi komai kima, don Qur'ani nan inda mukaddara ce mala'ika na ce ya kawo ya aje mana, ya ce to kai ga wannan littafin karanta, za mu iya sani abin da yake ciki? To in ma da annabi zai tsaya yana karanta mana ne kawai, ba zai aikata ba, za mu iya mu gane? Ka gani, bayan ya karanta kuma sai ya aikata, mun gani, ya nuna mana ga yadda ake yi. To amma kaga sai kaga mutum musulmi, wai sunansa musulmi.